Alhamdulillah, ba tare da tsawaita bayanai ba, muna addu'a Ubangiji ya gafarta mana baki ɗaya, ya gafarta wa malumanmu, shugabanninmu ƙarƙashin wannan aiki, Allah ya gafarta musu. Wanda ya kafa wannan ƙungiya, Sheikh Ismail Idris, tare da malaminsa, Allah ya gafarta musu. Allah ya taimaki shugaban malamai ta ƙasa da mataimaka da sauran abokan aiki baki ɗaya, Allah ya ƙara musu lafiya. Don malamai na jiha da ya tafi aikin haji tare da abokanan tafiya, Allah ya ba su ikon gabatarwa, Allah ya dawo mana da su lafiya. Shugaban wato mataimakinsa da yake jagorantar wannan aiki a bayansa, Allah ya kara masa gudunmawa da taimako da sauran abokanan aiki a matakin jiha baki ɗaya. Mu da muke goya musu baya, Ubangiji ya ba mu ikon wato yi musu da'a akan ayyuka na alkhairi, ya kuma tabbatar da mu akan ayyukan alkhairi. To yan uwa musulmi, a gurguje, tun da malam ya ce minti 2, kila dan bayanin da na yi ma kila ya ci minti 2, to amma barin ƙara. Muna wato cikin kwanaki na alkhairi, su ne wato kwanakin farko na Zulhijja, wanda waɗannan kwanaki alal hakika suna da mahimmanci matuka a wajen rayuwar musulmi mai imani, saboda irin ɗimbin alkhairi da ke cikin waɗannan kwanaki 10 da Allah ya rantse da su cikin Alkur'ani mai girma, a inda yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, wal fajr, sai ce wa layalin ashir. To akan layalun ashir ɗin nan su nake son nan takaita mana bayanai. Waɗannan kwanaki 10 da Allah ya ba mu su, ya tara ɗimbin falala a ciki, kuma ya nuna irin alkhairin da ke ciki. Idan ka tattaro manya-manyan ayyuka, wato za ka ga lallai a kwanakin nan ake yin su. Domin da farko, in ka dubi farkon kamawar watan, tunda yau ne biyu go, yau uku go, yau 3 ga wata, to bayanai hadisai sun nuna muhimmancin waɗannan kwanaki tun daga rana na farko har zuwa 10 ga wata. Kuma in ka leƙa za ka ga manyan ayyuka na ibada lallai kusan a ciki ake gabatarwa. Idan ka dubi aikin haji, aikin haji na kan kama ne a cikin waɗannan kwanaki 10, kuma Arfa ta wato cikin waɗannan kwanaki 10 shine ranar 9 ga wata. Kuma Annabi ya ce alhajju Arafa, aikin hajji dai shine Arfa. To Arfa ranar nawa ga wata ake yi zama? 9 ga wata. Kaga yana cikin kwanaki 10. Saboda haka kenan idan ka dubi rana na 10 kuma sai aka ainihin wato nuna muhimmancin ma wanda bai je aikin hajjin ba, ga wani aiki muhimmi da zai gabatar da sallah ta lahiya a ranar, sannan kuma ya gabatar da yankan lahiya. Kaga duka manyan ayyuka ne cikin waɗannan kwanaki. Saboda haka waɗannan kwanaki, yan uwa musulmi, wato mu yawaita ayyukan alkhairi a ciki, mu yawaita gabatar da ayyukan alkhairi ciki. Duk abin da ka san alkhairi ne ka yawaita, domin Allah ya fi son waɗannan, ma'ana ya fi son ibadun da ake gabatarwa a cikin waɗannan kwanaki 10. Ya zo cikin hadisi wanda Abdullahi dan Abbas ya rawaito, hadisi ne wanda yake marfu, ya zo cikin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ma min ayyamin al-amal salih ahabbu ila Allah fihinna min hadhihi al-ayyam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wato wasu kwanaki wanda waɗannan kwanakin ayyuka na alkhairi ya fi soyuwa a wajen Allah irin waɗannan kwanaki 10. Ba shi kaga kenan in ka duba, kai mai son alkhairi, kamar yadda malam yanzu ya mana nasiha, to sai ka ninka ayyukan alkhairi cikin waɗannan kwanaki domin ka samu yarda Allah, ka samu ruɓanyan ayyuka, ka samu kyakkyawan yabo daga Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana guduma. Annabi da ya faɗi wannan, sai sahabai suka ce walal jihadu fi sabilillah ya Rasulullah, ko da jihadi ne fi sabilillah, waɗannan kwanaki ibada a cikinsu ya fi?
Sai manzon Allah ya ce walal jihadu fi sabilillah, ko da jihadi ne fi sabilillah, ayyukan alkhairin cikin waɗannan kwanakin ya fi a wurin Allah, ya fi soyuwa. Sai ya ce illa rajulan, sai mutumin da kharaja bi nafsihi wa mali thumma raja'a thumma lam yarja bi shay'in min zalik. Yace sai dai mutumin da ya fita da ransa da kuma dukiyansa ya tafi wajen jihadin, sannan ɗayan biyun nan ba ko ɗaya da ya dawo, rayuwarsa ta tafi a can, dukiyan ma ta tafi a wurin. To kenan shine kawai wanda ainihin waɗannan kwanakin ya fi su, ma'ana ibadan da ya gabatar da dukiyarsa da ransa dan wajen jihadi wato ya fi su. Saboda haka kenan kun ga uwa musulmi mai ƙoƙari ka yawaita tasbihi cikin waɗannan kwanakin, alkhairi ne, Allah zai rubanya maka lada ciki kuma ya fi son aikin. Mu yawaita kabbara, hailala, sadaka, salatin annabi sallallahu alaihi wasallama, mu yawaita a cikin waɗannan kwanaki. Insha Allah da mu dace da ainihin wannan karantarwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi na cewa ayyukan alkhairi ya fi soyuwa a wajen Allah cikin waɗannan kwanaki. Muna fata Allah ya samu dace. Tunda a taƙaice ne malam, za mu takaita a nan, da fata abin da na faɗa ne muwafaka, Allah ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum warahmatullah.